Sayyada Sadiya Haruna ta yi magana a kan Ladingo. CP On Top ya yi magana a kan gwamnan jihar Edo. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending. Wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, inda ta fito take magana akan yarinyar gidanta, ko kuma in ce wadda ta ɗauke ta a matsayin 'ya, wato Ladingo. Inda a kwanakin baya an hango wani screen recording na Ladingo tana ta ɗure-ɗuren ashar a cikin live video. To akan wanne ne dai uwar ɗakinta, ko kuma in ce Sayyada Sadiya Haruna, ta fito take magana akan wannan abu da Ladingo ta yi, inda ta fara da cewa a gaskiya Ladingo bata kyauta ba. Sannan ta ƙara da cewa ko lokacin da za ta tafi Saudiya sai da suka zauna da ita da Ladingo suka yanke hukunci akan Ladingo ba za ta dinga shiga rigima ba, musamman ma ta social media, inda a take a wajen Ladingo ta amince. To yanzu kuwa Ladingo ta saba umarnin nan, domin kuwa ta shiga rikici a TikTok. Sannan Sayyada Sadiya Haruna ta ƙara da cewa a duk duniya babu wanda ya isa ya raba ta da Ladingo sai dai mahaifiyarta. To masu sauraro, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yanzun nan na ci karo da wani screen recording na Ladingo yana yawo. Ladingo, kin bani kunya. Magana ta domin Allah, Ladingo, kin bani kunya, kin bani kunya ba kaɗan ba. Since they have been doing this saga of a thing, I've never said anything and I don't think I will forever say something a kansa. Why? Because I am beyond that. Ladingo, kafin nan in baro Najeriya in zo nan Saudiya, mun zauna da ke mun yi magana, ke ka kawo mun kukanki a yanayin da mutane suke min sharri da ƙage, suke bullying ɗina a social media, za ki fito ki mai da martani. Me na ce miki? Na ce miki in dai mai da martani ne, ni ban ce ki mai da martani a kaina ba. Idan da akwai wacce za ta mai da martani akan waɗannan abubuwan da ke faruwa gabaki ɗaya a social media, ni ce. Ni ce nan mai gayya, ni ya kamata in mai da martani, ba ke ba. Because I don't think someone have to suffer from my mistake. No, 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 no. Na ga bidiyon ki, kin yi, an yi screen recording, kin yi live, saboda ni yawancin kwanaki na ma a cikin masallaci nake, a cikin harami, ba na samu time ina hawa social media in sosai kamar yadda nake Nigeria. Na gan screen recording ɗinki yadda kike magana ranki a ɓace, sanda na yi kuka, ba zan ɓoye miki ba, sanda hawaye ya zuba a idona. Saboda me yasa? I am talking based on experience. Ni ma haka aka min da aka zama da ni mahaukaciya. Sai mutane da basu san kan social media ba suka mai da ni mafaɗaciya. Saboda mutane basu san meye ne a kasa ba, amma kan da zaka zo ka mai da martani ka yi ihu, to fa kai ne mai laifi. Ladingo, duk abin da aka ce kin faɗa a kaina, na ji, na gani, kuma a hakan nake son ki, kuma sannan a hakan zan zauna da ke. Akwai wanda zai hana? Akwai mai bani ci da sha? Uwata kaɗai za ta ce kar in yi mu'amala da ke. Amma na san ita ba za ta faɗa ba. Ita kaɗai za ta hana ni mu'amala da mutum a duniya. Ta ce min, "Halima, kar in ganki da wace," shine zan hannu. Amma babu shi a duniya mahalukin da zai ce mini wai zai zaɓa min da mutumin da zan yi rayuwa. Kuma ke kin san mahaifiyata ba haka take ba. Idan har kai mai ƙaunata ce, mahaifiyata sai ta ƙaunace ka saboda ka so abin da take so. Ladingo, kina magana akan Mai Suleiman da Abba PA. Kafin nan ki shiga rayuwata, kin zo kin same ni da Mai Suleiman da Abba PA. Kuma idan Mai Suleiman da Abba PA masu laifi ne a gare ni, ni Sayyada Sadiya Haruna na ce na yafe wa Mai Suleiman, na yafe wa Abba PA kamar yadda na yafe miki, Ladingo. Me yasa za ki mana haka? Me yasa za ki zo social media? Za ki bari mutanen da ba su da sarki, mutanen da sun riga da sun kwashe kayansu a gaban ma'aikin Allah, za su hansala ki, za su sa ki yi losing wannan tarbiyyan da iyayenki suka baki. Za su sa duniya su gan the other bad side of you, which ba na son haka. Me yasa za ki bari?
Allah da manzansa ma muna masa laifi, yana yafe mana, Ladungo, balantane mu. Ni Sayyada Sadiya Haruna, duk mutumin da na yi rayuwa da shi, ko ya zalunce ni ko ni ce na zalunce shi, ko yanda aka yi rayuwa aka samu misunderstanding, daga baya mutumin ya zo ya yi realizing ɗin mistake ɗinsa and he accept the fact that yes, he wronged me, he is truly sorry for his action. Who am I to say that I will not forgive him? Ina da laifuffuka da yawa a wurin Ubangiji. Ina son Allah ni ma ya yafe mu. To dan na samu matsala da mutum, mutum kuma ya zo ya realizing ɗin mistake ɗin shi, ya ce sai ya daki yafe mun, sai ba zan yafe mishi ba? Ladungo, yanzu da nake magana, wallahi ina iya in yi posting ɗin bidiyon nan a yanzu a haka. A an jima kaɗan ki ji labari ko ina a ce miki Sayyada Sadiya Haruna ta rasu. Ba abin mamaki ba ne. To haka kaɗai bai ishe mu ishara ba? Haka kaɗai bai ishe mu mu so junanmu, mu yafe wa junanmu, mu zauna lafiya ba? In dai a kaina ne kike wannan abin, Ladungo, kuma idan na kai in faɗa ki ji, daga yanzu I don't want to hear anything from you a social media. Idan ba business ɗin turaren wutanki zaki ba, ko idan ba nishaɗinki zaki ba, ko idan ba live zaki hau ki gaisa da masoya ba. Ni Sayyada Sadiya Haruna na ce idan na kuma kallon ki kika yi irin abin da na gani yau a social media, Ladungo, wannan zai zama faɗa tsakanina ni da ke ne personally. Idan na kai in ce miki ki bari, Ladungo, ki bari. Duniyan nan babu komai a kasa. Wanda Allah ya riga da ya ɗaga, ya ɗaga. Kina kallo na a nan ina zama ina Saudiya, ba wayo ta ba ne, ba dabara na ba ne yasa nake nan. Allah ne yasa ina nan kuma ina nan. Babu ɗan adam ɗin da ya isa ya ɗaga ni a wannan matsayin. Ladungo, duk abin da za su faɗa a kaina na gani fiya da haka. Na gani, Ladungo, na gani, na ji. What is new? At this age of mine, ba abin da ban gani ba, kuma ba abin da zai tsorata ni, sannan ba abin da yake bani mamaki. Abin da zai ban mamaki ya tsorata ni shine daren mutuwata. Ban san ya za ta zo min ba, ban san a wani yanayi za ta zo min ba. Shin yanzu ne, an jima ne, a titi? I don't really know. Ba abin da ban gani a duniyan nan ba, Ladungo. Daren mutuwa na ne kawai ya rage min in gani. So duk yanayin da ake bullying ɗina a social media, ku masoyana, idan ba ku gani kun kau da kanku ba, ni me kuke so in yi? Do you want me to become like them? Bayan kullum fatanmu shine mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Girma muke, Ladungo, ba yara muke zama ba. Girma muke, ba yara muke zama ba. Kiwa Allah, Ladungo. Zub da mutunci a social media ba aikin ki ba ne. Kin fito a gidan mutunci, kin fito a gidan kima kuma da darajanki. Sanadiyan Sayyada Sadiya Haruna duniya ta san ki. To I am talking based on experience. I don't want you to face what I face. Shi yasa nake ce miki ki bari. Da na mayar da mutane da a baya, me ta haifar min? Shi yasa na ce miki I am talking based on experience. Zip your mouth. Ka yi daidai don kanka, baka yi daidai ba don kanka. Ba ma tunanin laifin da muka aikata a baya mu kara yin sa a gaba, saboda muna roƙon Ubangiji a koda yaushe ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa gare shi. Yanzu kusanci muke nema ga Ubangiji, kusanci muke nema. Ke kin sani ba abin da Sayyada Sadiya Haruna take nema a rayuwanta yanzu a haka. Ni yar gidan talaka jikan babu, I am nothing out of nothing. Allah ya yi min sutura da arzikin da ban taɓa tunanin zai min ba. So yanzu ba abin da nake nema ban da in yi tabbataccen tuba kafin in koma zuwa ga Rabbana. Kewa Allah da manzansa, idan na isa da ke, kar in kara jin komai. Kuma da ke da Mai Suleiman da Abba, duk na yafe muku. Wallahi azim duk na yafe muku. Bana kwana da kowa a cikin rai.
Duk abin da za a ce kun faɗa a kaina, na ji, na gani, na yafe. So that's all I can say. Light and love to everyone around us. Assalamu alaikum.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine CP on Top ya fito a karo na biyu akan gwamnan jihar Edo. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato CP on Top, ya fito yana magana akan gwamnan jihar Edo. Inda a kwanakin baya kowa ya sani dai CP on Top ya tsaya ya yi namijin ƙoƙari akan mutanen da aka ƙona mana a jihar Edo. To yanzu kuwa ya fito a karo na biyu, domin kuwa ya gindaya wa gwamnan jihar Edo sharaɗu guda uku, inda a cikin sharaɗin nan dai an cika guda biyu, saura guda ɗaya. Sharaɗi na farko shine dai ya zo jihar Kano ya je ya samu 'yan uwan mutanen da aka ƙona ya ba su haƙuri. Sannan kuma sharaɗi na biyu, ya ba su diyya akan kashe musu 'yan uwa da aka yi. To yanzu saura sharaɗi na ɗaya, shine a ɗauki hoton mutanen nan na Abuja wanda aka kama su sun ƙona mana mutane, kawo su jihar Kano su ma a hukunta su. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bukata guda uku na tura wa gwamnan Edo, kuma na ce masa duk muna buƙata ya mana, yayi guda biyu, saura ɗaya. Na farko na ce masa ina buƙatar ya zo cikin garin jihar Kano ya ba wa gwamna haƙuri, ya ba mu haƙuri mu 'yan Kano, sannan ya ba wa iyalan wanda wannan abin tsara su a garin Edo haƙuri, kuma ya zo jiya ya yi. Na biyu, mun ƙara tura masa buƙata ya biya mu diya, ya biya diya wa iyalan wanda wannan abin tsara su, gashin shi ma ya tabbata. Yan saura na uku nake jira. Ka tabbatar an bayyana hotunan waɗanda aka kama mutum 14 da sunayensu a midiya, kowa ya gansu ya sani, saboda za mu bi case ɗin har lokacin da za a yanke musu hukunci. Sannan kuma muna buƙatar a ɗauko su daga Abuja a dawo da su Kano, a Kano za a musu hukunci yadda aka ɗan uwan mu Yunusa Yellow. Wannan shine buƙatar mu ta gaba. Muna jira mu jira gare ku.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Sayyada Sadiya Haruna ta yi magana a kan Ladingo bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna. Ta fito ta yi magana akan yarinyar gidanta, ko kuma in ce wadda ta ɗauka a matsayin 'ya, wato Ladingo, inda a kwanakin baya an hango Ladingo a wani live bidiyo inda Ladingo take ta ɗore-ɗoren ashar, inda akan wannan ɗore-ɗoren ashar ne dai abin ne ya ba wa Sayyada Sadiya Haruna haushi, inda Sayyada Sadiya Haruna ta yi magana a kai, inda ta fara da cewa ko da lokacin da za ta tafi Saudiya ma sai da suka zauna da Ladingo suka yi shawara domin kada Ladingo ta dinga shiga rigimar da ba a sa da ita ba, musamman ma ta social media. Sannan ta ƙara da cewa a yanzu duk duniya ba mai iya raba ta da Ladingo sai dai mahaifiyarta. Sannan kun ji cewa CP on Top ya yi magana akan gwamnan jihar Edo a karo na biyu, inda ya fara da cewa ya gindaya masa sharaɗu uku, an yi biyu, saura guda ɗaya, inda ya ce sharaɗin da ya rage ba a cika ba shine a kawo mutanen da suka ƙona mana mutane jihar Kano domin a yanke musu hukunci, shine kawai abin da ya rage. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.